Dole ne na ɗau fansa akan kisan mahaifina da aka yi, in ji shugaban addini na ƙasar Iran, wato Ayatollah Mujtaba Khamenei. A wani saƙo na musamman da ya sake, Ayatollah Mujtaba Khamenei ya ce buƙatan ɗaukar fansa ba daga gare shi ba ne, buƙata ne na al'umman ƙasar Iran, wanda dole ne a cika musu alƙawarinsu da buƙatunsu. Shugaba Trump na Amurka na cikin tashin hankali, yana cikin tsaka mai wuya, yana cikin ruɗu da firgici mai girman gaske. Bayanan da ke fitowa daga kafafen jaridu na ƙasar Amurka sun ce an ma canza masu girka abinci, an canza wasu jami'an tsaro, shige da fice na fadan White House an canza tsarin. Sannan kuma an aje wasu jirage na shugaban ƙasa saboda gudun kada a kai masa hari ko a halaka shi. Wanda hukumomin leƙen asiri na Isra'ila sun tabbatar da cewa ana yunƙurin kai farmaki ga shugaba Trump ɗin na Amurka, wanda Isra'ilan ta gaya mai. To yanzu shugabannin Iran sun tabbatar da zargin da ake yi, sun ce sai sun ɗau fansa akan kashe Ayatollah Ali Khamenei, tun da buƙatar al'umman ƙasansu ne, dole sai sun yi haka. Ku je Play Store ku sauke manhajar mu na ɗan show, muna sai da data mai arha, data mai sauƙi, data mai ƙarko, data mai daɗin amfani. Tabɗijan, akwai gagarumin aiki. Wannan al'amarin ya ƙara canzawa, ya dawo sabo, saboda al'umman ƙasar Iran sun ɗaga alluna da buƙatu da dama. An ce aƙalla daga faɗin ƙasan, tun daga Mashhad, Qom, Tehran, sama da mutum miliyan 45 suka fito jana'izan Khamenei. Kusan sun fi rabin, ko kuma a ce rabin al'umman ƙasan kenan gaba ɗaya. Lallai abu ne mai girman gaske. Na gode.
Mai girma gwamna, wannan takin da kuke ganin cewa kun rarraba wa talakawa za a yi noma, wallahi ba zai kai ga talakawan nan ba. Ba zai kai gare su ba, kawai zai tsaya ne ga 'yan siyasa manya-manyan nan, su kaɗai ne za su riƙe abinsu, ko su ba noma za su yi ba, sai wa za su yi? Ku sani wannan abin da kuke fa, wallahi tallahi, kamar wanda kasan aikin banza ne. Wanda kasan aikin banza ne, tunda ba zai kai ga waɗanda su ne suke noma ba, waɗanda ba sa noma, waɗanda zaman ofishi kawai ne aikinsu, su ne fa za su riƙe abin. Su ne kuma ba maimakon inda a ce noma za su yi a amfana da shi a jihar Zamfara dami, amma kawai za su riƙe ne su je su sayar. Su je su sayar. Asali ma wa'innan wa'inda ake ganin cewa su ne za a ba takin, su za su zo su sai shi da tsada a hannunsu. Wannan abu ne kamar yanzu abin da dai muke buƙata, akwai ɗaliban Ƙauran Namoda waɗanda suke har hannun 'yan ta'adda a yanzu haka. Dan Allah a yi magana a anso su. Kai ko da ba da ƙarfi za a anso innan ɗaliban ba, yanzu irin wannan kuɗin da aka kashe a wajen taki, a sami wa'innan kuɗin, a ɗauki wa'innan kuɗin a anso wa'innan ɗaliban daga hannun ɓarayi, a ba ɓarayi kuɗin a anso wa'innan ɗaliban a huta. Wannan ya fi. To tunda an riga an kasa anso su, an kasa anso su da ƙarfi, to an anso su da kuɗi mana a huta. Amma ɗalibai suna can har yanzu, ƙauran nan, wa'innan ɗaliban da aka kwashe a Ƙauran Namoda har yanzu suna hannun ɓarayi. Me haka? Ya kamata ku san abin da ya kamata, ba fa a zo ana aikata abin da ba shine maslaha ga jihar nan ta Zamfara ba. Yanzu kaga jiha ce ta noma, amma yanzu ta kusan komawa jiha ce wadda ake ta'addanci. Na rantse da girman Allah.
Jama'a, sai mu ce alhamdulillah, abin farin ciki, abin alfahari, abin mu ƙara yaba wa jami'an tsaronmu na ƙasarmu Najeriya masu albarka. To alhamdulillah, za mu ce Allah ya ba su iko sun ceto ɗaliban makaranta na Oyo da aka sace yau kimanin kwana 58 zuwa da 9. To yau Allah Ubangiji cikin ikonsa da ni'imarsa da rahamarsa ya azurta waɗannan yara da 'yanci. To muna godiya ga Allah, kuma muna ƙara kira mu ma kamar yadda aka yi ƙoƙari aka ceto waɗannan ɗalibai, to muna so mu ga wannan farin cikin a fuskar 'yan uwanmu al'ummar jihar Borno da aka sace ɗalibansu kusan daidai makamancin wannan rana da aka sace waɗancan yara na Oyo. An sace ɗaliban na Oyo da na Borno. To kamar yadda aka ƙoƙarta aka yi wannan, to muna so mu ma mu ga haka, mu ga wannan farin cikin a cikin zukatan iyayen waɗannan yara na al'ummar garin Kwalmata na Borno. Allah Ubangiji ya tabbatar da wannan abu. Allah ya ƙara wa jami'an tsaron mu Ƙarfin gwiwa da nasara akan maƙiya Allah, maƙiya ƙasar mu Najeriya, maƙiya zaman lafiyar mu. Duk inda suke, Allah ka rusa su, ka wargaza su, kar ka ba su nasara saboda albarkacin manzo Allah. Allah ka ƙara ɗaukaka Najeriya. Allah ka azurta mu da shugabannin da za su taimaki Najeriya da al'ummar Najeriya, ba shugaban da za su azurta kansu da 'ya'yansu da wanda suke so ba. Allah ka ba mu ingantaccen shugabanni, ba 'yan jabu ba. Allah ka ba mu original guarantee, ba tukumbo ba, saboda albarkacin manzo Allah. Dan faman da muke da shugabanni a Najeriya, majoritin 'yan siyasa mu tukumbo ne, ba ƙasar bace akan su, kawai me za su amfana suke buƙata. To mun ji daɗi da wannan ƙoƙari da jami'an tsaron masu albarka suka yi. Allah ya ƙara ba su nasara, Allah ya ƙara musu ƙarfin gwiwa, ya ba su kariya a duk inda suke saboda alfarmar Sayyidina Rasulullahi sallallahu ta'ala alaihi wasallam. Wannan abun farin ciki ne, jama'a. Kun ga waɗannan su ne ɗaliban waɗannan.